Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wanda cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wata'ala na sake karɓar baƙuncin malamina a Sheikh Isa Abdullahi, wanda ake masa laƙabi da Adarkaki. Ga masu bibiyan mu, wannan shine zaman mu karo na uku. Mun yi zama na farko game da abin da ya shafi mafi yawan hadisai suna tafiya akan zato ne in ba mutawatirai ba, da kuma inda muka zo su kansu hadisai ɗin nan daga lokacin da aka fara kattaba su zama a rubuce gudun kada su ɓace, kusan bayan shekaru sama da 90 bayan rasuwar ko komawar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zamanin Sayyidina Abubakar ba a rubuta ba, Sayyidina Umar ba a rubuta ba, Sayyidina Usman ba a rubuta ba, Imam Ali ba a rubuta ba, Har zuwa Muawiya ba, sai zuwa Muawiya ne aka rubuta,
Mu'awiya. Sai zuwa Umar bin Abdul Aziz
sannan aka rubuta. To shi ne, to su waɗannan hadisai malam, akwai wani ma'auni da ake amfani da shi domin gane su da tantance su domin ko kuma aiki da su?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Su malaman hadisan, ba ni ba, ba kai ba. Su malaman hadisan waɗanda suka tattara hadisan daga zamanin Umar bin Abdul Aziz, wanda yake shine farkon khalifa ne bayan hijira shekara 90, har ma malamai suna mashi laƙabi da cewa Khamisul Khulafa'ur Rashidin. Shine ya ba da umarni ya kira wani daga cikin manyan malamai ana ce da shi Abubakar bin Hazmi, ya ce ni ina jin tsoron kada a rasa hadisan manzon Allah, ku je a fara kattaba su a rubuta su.
Sallallahu alaihi
To sai zamanin shi aka fara rubuta hadisai. To su waɗannan malaman hadisan manya-manyan waɗanda su ne ulama'u sha'an, su ne suka ce in hadisi ya inganta, ma'ana menene ingancin hadisi? An same shi daga adali, sahabi adali, baya ƙarya, baya zamba cikin aminci, halayen shi shafiyan, sannan kuma baya mantuwa. Aka samu hadisin a wurin shi, sannan kuma wani ma na biyu ya samu a wurin shi irin shi, wani ma ya samu a wurin shi irin shi, silsila silsila ta tafi har ya zuwa ga Annabi Muhammad. Ba a samu inqida'i ba, ba a samu yankewa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shine hadisi sahihi ingantacce. Zaka same shi Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, ko kuma a samu cewa Buhari da Muslim sun ittifaki. Ka gane? To wannan shine hadisi sahihi. To baya ga wannan, shi wannan hadisin sahihi, to duk da haka sai ya cika sharuɗa guda huɗu
kafin To ingancin
ayi aiki da shi. Duk da wannan ingancin da ya samu, ba za a yi aiki da shi ba sai ya cika sharuɗa guda huɗu. Daga cikin sharuɗa nan guda huɗu, na farko shine akwai ittisali sanad. Duniya tana ji kuma malamai suna ji. Na ɗaya ittisali sanad, ma'ana sanadin shi bai yanke ba. Daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan sai wannan sai wannan har kaiwa ga Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ɗaya.
Ɗaya kenan.
Amma in aka samu inƙida'i, wani ya yanke daga ciki, to ya tashi daga aiki. Saboda haka in aka samu ittisali sanad, to ya samu ya ƙetare sharaɗi na ɗaya. Duk wanda ya kawo maka hadisi, to sai ka duba wa'annan sharuɗa guda huɗu. Na farko, ya ƙetare wannan jijiya ta farko? In ya ƙetare, to sai ka koma jijiya ta biyu. Jijiya ta biyu ita ce muttadihu dalalati alal hukumul madalu ko kuma ala hukumul madalu. Hadisin nan zaka dube shi da kyau, da sanadin shi da matanin shi. Shin abin da ake buƙata a cikin hadisin, hadisin yayi magana akan shi? Ba mu yarda da ya nuni ba, ba mu yarda hadisin yayi ishara ba. Shin hukuncin da ake nema a cikin hadisin ya fito ƙarara? In hukuncin bai fito ba ƙarara, ishara yayi, to sai mu aje shi gefe.
Sai mu ce hadisin ka duk da sahihi ne, sai mu aje shi gefe. Zai yi maka bayanin wannan. Ka ji biyu?
Biyu kenan.
To in ya ƙetare wannan na biyu, sai mu duba mu gani kuma zai ƙetare na uku. Na uku ɗin nan shine mustamirrul hukum. Shine na uku. Na uku ɗin nan menene mustamirrul hukum? Hukuncin hadisin ya doge. Annabi Muhammad yana aikin hadisi, sahabbai sun ga annabi yana aiki da hadisi nan har ya bar duniya. Ce ɗaya. Na biyu, sahabbai sun yi aiki da shi, tabi'ai sun yi aiki da hadisin, tabi'i tabi'ina sun yi aiki da hadisin. Kaga in aka samu wannan mustamir, hukuncin hadisin ya doge. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, har ya bar duniya na aiki da shi. Sahabbai haka, tabi'ai haka, tabi'i tabi'ina haka. Kaga aikin shi ya doge.
Ya doge.
Kaga ya kawo har gare mu. Ba a shafe hukuncin shi ba, ba a yi naski din shi ba. To daga nan wurin kaga in aka samu ya cika wannan, kaga ya cika sharuɗa nawa?
Uku kenan.
Uku.
Saura na huɗu.
Saura na huɗu. To na huɗu ɗin nan shine kuma rajihan ala kulli ma yu'ariduhu. Rajihan ala kulli ma yu'ariduhu. Hadisin da zaka kawo shi, to sai a kawo mana wani hadisi wanda yake wannan hadisin ya fi shi ƙarfi, to sai mu aje shi. Amma yanzu hadisin da ka kawo din, shi wanda muke so ya cika sharuɗa na huɗu, to duk wani hadisi da zaka kawo, to wannan ya taka shi. Kamar hanyar jirgi ne da ta mota. Jirgi yana zuwa, mota tana zuwa, wa zai danna wani?
Jirgi zai danna mota.
To wacce to kaga kenan wannan jirgin ya rinjaye ne Ya rinjaye mota, ya take ta.
mota.
To saka da duk wani hadisi da zaka kawo, to wannan hadisin ya fi shi ƙarfi.
Wanda
Wanda kake tacewa. To sai ya cika wa'annan sharuɗan guda huɗu. To in ya cika wa'annan sharuɗan guda huɗu, ya cika cif, to yanzu a yi aiki da shi. To amma kuma wajen aikin ma da shi, shi ma zato ne kuma.
Subhanallah. Duk bayan ya cika wa'annan sharuɗan.
Wallahi tallahi zato ne. Ba za ka buɗe baki duk da haka ka ce wallahi tallahi wannan hadisin gaskiya ne, manzan Allah ya faɗa ai ko a bari ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Duk da haka sai dai ka yi shi a bisa zato. Shi yasa ake cewa mu je mu nemi fiqihu, ahalari, Ashmawi, Izziya, risala, askari, mu koyi ibada a ciki. A nan wurin babu ruwanmu da zato, sai dai galibu zanni ne. Galibu zanni ya fi zannu. Shine Bahaushe yake cewa da baki-baki, da baki kirin ƙara baki-baki. Saboda haka waɗannan hadisan mu bi a hankali. Wancan hira da muka yi daga baya, har wasu suna cewa a darka ke malamin hadisi ne. To ni wallahi ba malamin hadisi ba ne, amma ina tare da malaman hadisan. Ni muƙallabi ne, ba mujtahidi ba ne, almajiri ne takwab. Amma ka dubi abubuwan da na faɗa, kar ka dubi a darkake.
Kusan na ji abin da Profeso Ahmad Ibrahim Makari ya faɗa kenan, ya ce tattaunawa nan da suka yi da shi da Profeso Umar Sani Rijiyar Lemu, ya ce daga ɓangaren ma waɗanda suke 'yan izala ne, ya ce bai yi mubalaga ba, ma'ana bai zurfafa ba in ya ce ya fi mutum 100 da suka kira shi suna cewa lalle fahimtarsa ita ce daidai, amma suna jin nauyi su fito saboda alaƙa da mu'amalar da ke tsakaninsu, wala Allah su suna ɓangaren izala ne. Cewar babban abin sha'awa shine mutane sun fara karɓar gaskiya ko daga bakin wa ta fito, ba tare da la'akari cewa wannan ba ɗan ƙungiyar mu ba ne. Na yi wannan magana ne saboda yadda ka ce a'a, a kalli ilimin da ka faɗa, ba a kalle ka kai ɗin ba.
Ba a kalle ni ba. To ni ma kamar yadda ka faɗa, ni ma ni ban san Bakari ba.
Makari ba, eh.
Makari ban san shi ba. Shi ma wancan Rijiyar Lemu ban san shi ba. Kaga bi kenan ko? To na ma fi in ma kusanta ne ga ƙungiya. Ni ƙungiyar mu ɗaya da shi Farfesa Umar Sani Rijiyar Lemu.
Professor Umar Sani
Ƙungiyar mu ɗaya. Kuma ni malami na ne, na yarda da shi malami na ne, ka gane ko? To amma a nan wurin a ƙa'ida ta ilimi, to sai in ce Bakari ya fi shi gaskiya.
Imam Makari.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A wannan
tattauna da suka
a wannan tattauna da suka yi. Saboda nan shi ɗalibin ilimi abin da ake buƙata da shi, inda tsakani da Allah ne, ya faɗi gaskiya ko akan kowa take ko akan wane ne. To a nan Bakari Makari yana tare da gaskiya, ya hujjojin da ya kawo sun fi ƙarfi game da hujjojin da wancan na Kano ya kawo.
Na Kano ya kawo.
Kuma kaga na Kano ɗin nan nawa ne, ƙungiyar mu ɗaya, kuma malami na ne.
To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.